Yanda wata Bahaushiya ta taimaki 'yar ƙabilar Ibo ko kuma mu ce Inyamura a birnin Kebbi. Hakika wannan bidiyo da wannan Bahaushiya ta taimaki Inyamura ya matuƙar ƙayatar da mutane, shi yasa ma ake ta yaɗa shi a kafafen sadarwa. Kuma abin da yasa ake ta yaɗa bidiyon wanda Bahaushiyar ta taimaki Inyamurar shine saboda ba a daɗe da kisan gillar wulaƙancin da Inyamuran suka yi wata Bahaushiya mai ciki a jihar Anambra ba, inda suka haɗa da ƙananan yara su huɗu, wato 'ya'yan matar, suka kashe su gaba ɗaya. Hakika Inyamurai sun yi rashin imani da rashin mutunci akan wannan al'amari. Kuma babban abin takaicin shine su waɗanda suka yi kisan gillar, wato 'yan ƙungiyar IPOB, suna nan suna watayawarsu da makamai a hannunsu a cikin jihar ta Anambra, har ma tafa musu jama'a suke yi. Mun samu wannan wallafa daga shafin jarumar Kannywood Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Mama Daso, wato bidiyon Bahaushiyar da ta taimaki Inyamurar. Inda wallafar ta zo ne cikin harshen Turanci, amma kuma kai tsaye za mu fassara muku ita a cikin harshen Hausa. Daga bisani kuma za ku ga bidiyon domin ku ga tausayi da sanin ya kamata irin na Hausawa. Wallafar kuma ta fara magana ne da cewa wannan al'amari ya faru ne a yau ranar 24 ga watan Mai shekara ta 2022 a birnin Kebbi, Kebbi State. Mai sana'ar acaɓa Bahaushe ya gamu da hatsari a lokacin da yake tafiya a hanya ɗauke da wata inyamura akan mashin ɗinsa tare da ɗanta. Kamar yadda kuke gani, wata Bahaushiya ce a kusa da wannan 'yar ƙabilar Ibo. Tana ƙoƙarin kwantar da hankalin wannan 'yar ƙabilar Ibo da hatsarin ya ritsa da ita, inda kalmomin Bahaushiyar da jikinta suke cike da tausayawa. Tana faɗa da yaren Hausa, gyara zamanki, ki miƙe ƙafafunki, kawo yaronki na riƙe miki ki zauna. Meaning, sit properly and stretch your legs. Let me hold your son for you. Abin da ma kuma ya taɓa zuciya a cikin magana shine bayan Bahaushiyar matar ta fahimci cewa Inyamura ta samu sauƙi a cikin lamarin, sai ta koma kan ɗan acaɓa ɗin wanda ya kasance Bahaushe ne ɗan uwanta. Tana gaya masa cewa Allah ya sawwaƙe, meaning that Allah should bring ease to the situation. Daga ƙarshe Bahaushiyar kuma musulmar matar wadda take sanye da hijabi a jikinta, ta nuna soyayyarta da kulawarta akan inyamuran matar da ɗanta, inda kwata-kwata bata saurari lamarin ɗan acaɓar da suka yi hatsari da inyamurar ba, duk da cewa shi Bahaushe ne ɗan uwanta. Sai daga baya ta kula ɗan acaɓan bayan ta gama taimakon 'yar ƙabilar inyamuran. Sai mai wallafar ya ce, ƙabilar Hausa ita ce ƙabila mafi darajawa da soyayya a cikin ƙabilun Najeriya. Asalin wanda ya kawo wannan labarin shine Musa Yakub daga shafin The Northern Trend Blog, kamar yadda jaruma Mama Daso ta wallafa akan shafinta na Instagram. To wannan abin da ya faru ne bayan kisan da aka yi a Anambra, wato kisan da Inyamuran suka yi wata mai juna biyu, wato mai ciki, 'yar asalin jihar Adamawa, tare da 'ya'yanta guda huɗu, wanda Inyamuran suka yi wannan aika-aika a cikin jihar su ta Anambra. To yanzu dai bari ku ga wannan ɗan gajeren bidiyo wanda Bahaushiya ta taimaki Inyamura a jihar Kebbi.
Gyara zaman ki yi hankuri. Gyara ki zauna. Kawo yaro zauna da kyau tukuna ji ƙafafu. Miƙe.